Nuna mana ita kanta 'yar gidan Annabi kenan tana shan wahala aikin gidan aure. A riwaya aka ce abin da ya kawo ta tsabar gajiya ne da wahala, abin yayi yawa. Niƙa a gidan Aliyu yayi yawa, niƙa da dutsen niƙa haka take yi. Sannan tana dakon ruwa, Nana Fatima tana dako ruwa, ta ɗauko ruwa daga wani guri tana shigo da shi gidansu. Yar Annabi tana dakon ruwa tana kawo. Amma mu yanzu za ga tattasai da tumatir matanmu wata ba za ta yi ba, sai yar aiki ne za ta yi mata tattasai da tumatir, ta niƙa ba za ta niƙa ba. Wani ya zo gida yana ina abincinsa, sai aka ce wallahi mai injin markaɗe ne yau bai fito ba, so ba ta yi mai abinci ba. Matan ƙarshen zamani kenan, yan lele. Injin markaɗe ne bai fito, wai ba za a yi abinci ba a ranar, saboda ita ba ta iya daka ba, yar birni ce, ba ta iya daka ba. Ruwa, in babu ruwa daman, in babu ruwa daman baka da abinci a gida. In babu ruwa yaranka ba su da breakfast. In babu ruwa kaza. Bata ma tarbiyyantu ta iya fita ta je makota ta nemi ruwa ba, bata yi ba abin nan ba. Amma fa ta iya fita unguwa. Aibu ne ta je makota ta ce tana buƙatar ruwa, ko ta fita da yaran ta je su ɗebo ruwa. Amma ba aibu ba ne ta je ta shiga a daidai sahu, ta shiga tasi daga nan ta tafi har brigade, wannan duk ba matsala ba ne. Amma ruwa a gidan ne babu, famfo ya lalace ko wani abu, ba za ta iya shiga makota ta ce a ba da ruwa abinci ba. Haka muka tarbiyyantar da su, shi yasa suke gana mana azaba. Duk wanda ya bari gidansa ya lalace, bai ɗora iyalinsa akan ka'ida ba, zai ga tasku da bakin ciki da damuwa. Kuma wani hadisi yana nuna mana mata su daina yaudarar kansu, waɗanda suke ganin aikin gida ba dole ba ne a kansu. Yawwa, wannan gajeren tunani ne kuma rashin sani ya kamata ne. Hajiya, karki je ki kashe aurenki a banza. Wannan yanzu yar Annabi ne na Fatima, tsabar wahala aikin gida, wahala niƙa, a riwaya aka ce niƙa take yi da daka, niƙan da dutsen a wannan alkama ta sa ta murzawa, ba injin niƙa ita take. Yar Annabi ce fa, yar gata. Ga dakon ruwa, ba ruwa haka za ta fita ta je ta ɗebo ruwa a makota a waje, ta ɗora tulu a kafaɗarta, na Fatima, ta kawo gida ta yi musu abinci. Wahala ce ta yi mata yawa, shi kansa Aliyu ya ga wahalar ya yi mata yawa, ya ce ta ko za ki je ki ce baban ke baki baiwa ta taimaka miki ta rage miki wahala. Ashe kaga wannan yana nuna me? Wannan yana nuna ashe wa aikin gida hakkin mace ne ta yi, nauyin mace ce ta yi. Amma sai a ce wai ai ba za ta yi ba, wai abu nan. To me za ta yi idan ba ta yi abinci ba, in ba ta yi hidima gida ba, me za ta yi? Kuna yaudara kanku kawai, makareta suna shiga gidan rediyo suna muku ƙarya. Lalle ne mace sai ta aiki. Qur'ani cewa wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Kamar yadda mata suna da hakki akan maza, to su ma maza suna da hakki akan mata. Shine walahunna mislu alladhi alaihinna, kaji, walahunna, su din suna da hakki akan mazan su, mislu alladhi alaihinna, kamar yadda mazan suna da hakki akan su, walirrijali alaihinna daraja, amma maza sun fi su daraja, maza sun fi su matsayi, maza su ne manya. Haka Qur'ani ya ce. To yanzu ana idan za mu yi analysis, yana daga cikin hakkin mace akan mijinta ya ciyar da ita, ya nemo mata abinci da za ta ci, ya nemo mata wurin zama. Askinu hunna min haythu sakantum min wujidikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Kada a kuntata musu, kada a basu a cikin kunci da wahala. Qur'ani ya ce a yi musu. To sannan kuma yana daga cikin hakkin kuma shi miji akan mata, ta ba shi abin da zai ci in ya kawo, tunda shi bai iya dafawa ba yi, amma ya iya nemowa. Mutum zai je buge-buge, make-make, ya kullo a leda, ya ɗauko a buhu ya kawo da sauransu.
To ke kuma ke zaki, in babu injin niƙa a garin ku, ke zaki niƙa. Yawwa. Amma yanzu Allah ya rufa asiri, Allah da ya rufa asiri. Shi yasa auren ba albarka, ba albarka. Saboda me? Ba sa jin cewa ibada suke yi. Wallahi muna tuna muna yara ƙanana, wallahi iyayenmu daidai da alwala, alwala mahaifinka zai zo alwala, wallahi butar alwala sai ka ga tsohuwarka ta je ta ɗebo ruwa a buta ta kawo ta tsuguna ta bashi. In ya gama kuma ya tashi ya batta a gurin, ita za ta zo ta ɗauke. Amma yanzu mu yanzu zamani ya kawo, banɗaki ne za ka shiga, in ka ga dama ka kunna famfon, in ka ga dama kar ka kunna. Akwai wanda ko buta bai da shi a gidansa, Allah.
Allah ta dama matan mu ne na arewa saboda provide the load, women take care of the home. Haka yake.
Ko a wajen Bature, namiji
Provide the load, shi ne kawai.
Man provide the load.
Load, load.
Loot, eh.
That is, woman take care of the home.
Amma kuma women take care of the home. Ko a wurin arnan kaji wanda suka zauna da arnan suna ba da labari. Ka duba wani renin hankali da ake wa mutane yanzu abin nan. Man provide the load.
Women take care of the home.
Women take care of the home. Wannan ko a wajen Turawa. Amma yanzu sai wani ya zo ko da rawani, ko ya iya surutu, ko ya iya turanci, ko ya iya kaza, sai ce ana tsananta mata, ba hakkinsu ba ne su yi abinci, ba hakkinsu ba ne su dafa abinci, ba hakkin ba ne kaza. Kwarai kuwa.
To me amfanin ta gidan?
Shi ne, to me sai ka kasa gane me amfanin ta a gida. Cewa aka ka zo ka turke ta kamar yadda kake turke rago a gida, ka ta ciyar da shi kurin? A'a, zan nemo ke kuma za ki aikata. Kowa ya je aikinsa, sharan gida, kula da gida, tsafta. Yanzu fa wallahi malam, saboda gatan da matan mu suke ciki, wallahi malam, akwai matar da daidai da falon ta ba za ta share ba. Share falo nata ba za ta share, ballantana naka. Akwai mutumin da ya ce wallahi ba ta mun gado na, in na kwanta na gama birgima ta, sai dai in ɗauki mayafi na in gyara, ba za ta gyara ba. Ya ce gaban ɗaki na nan sai datti, ba za ta wanke ba. Tana nan tana zaune tana zare maka ido kamar mujiya, ba ta komai ba. Amma kuma idan hidimarta ta tashi kuma za ta tsaya ta dage sai ka yi mata. So dole cuɗe ya rayuwar aure, cuɗe ni in cuɗe ka ne, ki yi min ni ma in miki. Haka Ƙur'ani ya ce, walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yanzu